Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da shiri akan mahimmancin wankan magarya wurin karya asiri, wato mahimmancin yadda ake amfani da ainihin ganyen magarya a yi wanka da shi domin karya asiri ko wani jifa da aka yi wa mutum ko sammu. Wankan magarya na da matuƙar muhimmanci, musamman yadda muke cikin wani irin zamani na jefe-jefe, inda za ka iya gani musamman misali a tsakanin 'yan kasuwa ko sana'a, ko kuma tsakanin mata da miji, ko tsakanin 'yan uwa waɗanda ainihin imani ya ƙaranci a zuciyarsu, za ka ga suna jifan junansu da sihiri ko asiri ko wani abu makamancin haka. To wato yau insha Allah ga mu da bayani akan yadda ake yin wankan ganyen magarya. Duk da yake akwai addu'o'i da dama da sunna ta koyar da kuma matakai irin kwanciya da alwala da ake yi domin kariya daga tsafi ko mugun baki. Idan asirin ya riga ya kama mutum, domin shi asiri gaskiya ne, idan an yi yana ci, shi ya sa aka hana yin kuma aka tsinewa mai yin kuma aka ƙi yarda a yi, kamar bayani kuma aka ƙi yarda a yi. To idan an yi asirin ya kama mutum, yaya za a yi a warware wannan asiri? Ga abubuwan da akan samu a haɗa wajen yin wankan magarya domin samun waraka daga sihiri ko asiri. Abubuwa shida da ya kamata mutum ya yi shi ne: za a samu ruwa mai kyau, wato za a samu ruwa mai kyau a botiki, wato botiki ɗaya. Sai abu na biyu shine sai ɗanyen ganyen magarya guda bakwai, wato abu na biyu shine za a samu ɗanyen ganyen magarya guda bakwai. Abu na uku kuma shine sai a dandaka ganyen magaryan nan a zuba a ruwan a girgiza. Abu na uku shine sai a dandaka ganyen magaryan nan a zuba a ruwan a girgiza. Abu na uku sai a karanta baƙara, wato suratul baƙara daga farko har ƙarshe. Wani zai iya karantawa wani, wato sai a karanta ainihin suratul baƙara daga farko har ƙarshe, wani zai iya karantawa wani. Abu ainihin na biyar shine sai a karanta ƙul a'uzai, wato ƙul a'udhu bi rabbin nas da kuma ƙul a'udhu bi rabbil falaq. Abu na biyar shine sai a karanta ƙul a'udhu bi rabbin nas da kuma ƙul a'udhu bi rabbil falaq. Abu na shida, wato ruwan ne za a riƙa amfani da shi ana wanka ana sha tsawon kwana 7, amma wankan ba a banɗaki ba. In Allah ya so ya yarda, idan asiri ne ko mugun baki ne, idan aka samu kwana 7 ya karye da yardar Ubangiji. Sannan yana da kyau a riƙe azkar domin kariya. Wannan shine a taƙaice dangane da ainihin wannan bayani na ainihin wankan ganyen magarya. Kuma mutum ko da a ce ba a yi mishi asiri ba ko sihiri, zai iya ainihin yin amfani da wannan haɗi domin samun kariya da yardar Ubangiji. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu, Allah ya zamo gatanmu duniya da lahira. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan ainihin tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba.